Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ecuador mai ci ya lashe zaɓen shugaban kasa zagaye na biyu, inda ya alkawarin ci gaba da murƙushe ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka. Shugaba Zelensky ya nemi Donald Trump ya ziyarci Ukraine don ganewa idanunsa taɓargazar da mamayar Rasha ta haifar a ƙasarsa. A Najeriya, masana ne ke tsokaci game da matakin hukumomin ƙasar na sanar da wasu sabbin dokokin da suka shafi samar da takardun biza ga 'yan ƙasashen waje.
Da yawa wanda zaka gani sai ka zaci dan wannan ƙasar ne, sai ga yana da fasfo na wannan ƙasar, yana da fasfo na wannan ƙasar, sai ma ka rasa dan wani ainihin wace ƙasa ne kuma ya kashi Najeriya.
Masu sayar da kayan marmari a Abuja, babban birnin Najeriya, sun koka kan yadda kasuwa ta ɗan ja baya a sana'ar tasu.
Ciniki ya samu canji sosai sadda ana azumi kowa na marmarin abin. Ga azumi ana iya yi ciniki 70,000, 80,000, amma yanzu da ƙyar mutum zai irin 15 ko 10.
Akwai ƙarin wasu rahotanni, amma yanzu ga labaran duniya tare da ni Nabeela Muktar Uba. Shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa ya ce ya lashe zaɓen shugaban kasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu kashi 56 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakansa na murƙushe ƙasar kuma masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da kuma masu aikata laifuka. Abokiyar karawarsa a zaɓen Luisa Gonzalez ta ce bata amince da sakamakon ba. Tana ikirarin an tafka ba kuɗi, sai dai bata bayar da hujjar faɗin haka ba. Ta dai ce za ta nemi a sake ƙidaya ƙuri'un.
Yo sí denuncio ante mi pueblo.
Ta ce ina Allah wadai a gaban al'ummata da kafafen watsa labarai da kuma duniya cewa Ecuador ta kasance ƙarƙashin mulkin kama karya, kuma muna fuskantar magudin zaɓe mafi muni a tarihin ƙasar. Kasuwannin hannayen jari a Asiya yau Litinin sun farfaɗo bayan da Amurka ta tsame wasu kayayyakin latironi har da waɗanda ake shigar da su ƙasar daga China daga jerin harajin da shugaba Trump ya kakaba, amma na wani ɗan lokaci. Kamfanonin sayar da wayoyin Apple, Foxconn da Quanta sun samu tagomashi. Sannan kasuwar hannun jarin China da ta Hong Kong sun farfaɗo bayan gagarumar asarar da suka tafka a makon da ya gabata. Matakin na Trump ya haɓaka hannun jarin kamfanonin fasaha. Masana sun ce kalaman na Trump dabara ce ta sassauta matsi kan muhimman ɓangarori. Shugaba Xi Jinping ya isa Vietnam, inda ya samu tarbar ban girma a ziyarar da ya kai ƙasar domin ƙarfafa tasirin China a kudu maso gabashin Asiya, daidai lokacin da ake samun karuwar rikicin kasuwanci tsakanin China da Amurkar. Shugaba Xi zai kuma ziyarci Cambodia da Malaysia, inda a nan ma zai nemi a ƙara zurfafa dangantaka tsakanin su. Mr. Xi ya yi kira da a samu haɗin gwiwa kan tsarin 5G mai bayar da damar saukewa da ɗora saƙonni cikin matuƙar sauri a intanet da ƙirƙirarriyar basira, inda kuma ya yi gargaɗi cewa ba a samun nasara a yaƙin kasuwanci. Yayin da Amurka ta ƙara haraji kan kayayyakin China, Beijing na bayyana kanta a matsayin ƙawa ga ƙasashen kudu maso gabashin Asiya. To labaran na zuwa ne daga BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi kira ga takwaransa na Amurka Donald Trump da ya kai wa Ukraine ziyara domin ya gani wa idanunsa taɓar gazar da Rasha ta yi a ƙasar sa sakamakon mamaya. Mr. Zelensky ya yi kalaman ne a tashar CBS sa'o'i bayan da makamai masu linzami na Rasha da ke gudu kamar walƙiya suka yi sanadin mutuwar mutum 34 a yankin Sumy. Shugaban na Ukraine ya ce kafin a soma tattaunawar zaman lafiya da Rasha, ya kamata shugaba Trump ya je ya gani yadda aka lalata asibitoci da majami'u da kashe ƙananan yara.
We want you to come to see.
Zelensky yake cewa muna son ka zo ka gane wa kanka, kana tunanin ka fahimci abin da ke faruwa a nan? Mun mutunta matsayarka, amma ina roƙon kafin a ɗauki kowane irin mataki ko tattaunawa, ka zo ka ga ɓarnar da aka yi. Mr. Trump da kanshi ya kira harin na Sumi a matsayin mummunan lamari, duk da an faɗa masa cewa Rasha ta yi kuskure ne wajen kai harin. Wata mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya ta shaidawa BBC cewa yanayin da likitocin da ke asibitocin Gaza ke ciki ya wuce a misalta. Margaret Harris tana magana ne bayan da wani likita a asibitin Al-Ahli ya ce makamai masu linzami na Isra'ila sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman na asibitin. Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar Hamas, amma bata bayar da hujja ba.
Medical facilities are protected infrastructure.
Ms. Harris kenan take cewa cibiyoyin kula da lafiya na da kariya a ƙarƙashin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. A bayyane take ƙarara bai kamata a kai wa cibiyoyin kula da lafiya hari ba. Ta ce likitocin Gaza na gwagwarmayar yi wa gwamman mutanen da suka ji rauni tiyata sakamakon lugudan wutar na Isra'ila. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi kira ga takwaransa na Amurka Donald Trump da ya kai wa Ukraine ziyara domin ya gane wa idanunsa taɓar gazar da Rasha ta yi a ƙasarsa sakamakon mamaya. Mr. Zelensky ya yi kalaman ne a tashar CBS sa'o'i bayan da makamai masu linzamin Rasha da ke kudu kamar walƙiya suka yi sanadin mutuwar mutum 34 a yankin Sumi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban ƙasar Ukraine ya ce kafin a yi wata tattaunawa da Moscow, sai Shugaba Trump ya ziyarci ƙasarsa ya ga halin da asibitoci da wuraren addini ke ciki da yadda aka lalata rayuwar yara yayin da wasu daga cikinsu suka mutu. A wata hira da BBC ta da ɗaya daga cikin 'yan majalisun Ukraine, Oleksiy Goncharenko ya ce ziyarar Trump zuwa ƙasar na da matuƙar muhimmanci.
I think it would be great if he would come and really see and understand what's going on.
Ina gani zai yi kyau idan shi Trump ɗin zai zo ya gane wa idonsa, wanda a nan ne zai fahimci ainihin abin da ke faruwa. Ina kuma tunanin cewa Trump ya fahimci cewa wanda ke kawo tarnaƙi ga zaman lafiya shine Putin, kuma Rasha ba ta son wani zaman lafiya. Waɗannan hare-hare da suke kaiwa suna tozarta Trump ne kawai, da yake magana a kullum kan zaman lafiya. Amma a kullum Rasha sai hare-hare take ci gaba da kaiwa, ba wai kan sojoji ba, a'a, kan fararen hula da yara kamar yadda ta yi a jiya. A yanzu dai Mr. Trump ya bayyana harin da aka kai Sumy mummuna ne, sai dai ya ce an sanar da shi cewa Rasha ta kai shi ne bisa kuskure.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To gwamnatin Najeriya ta sanar da wasu sabbin dokokin da suka shafi samar da takardun izinin shiga ƙasar ga 'yan ƙasashen waje, inda ta yi gargaɗin cewa masu karya doka za su iya fuskantar haramcin sake samun damar shiga Najeriya har na tsawon shekara 10. Wannan matakin da zai soma aiki nan da watan Mayun gobe. A cewar ministan harkokin cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo, za a tabbatar da an tantance waɗanda za su shiga ƙasar tare da cin waɗanda bizar su ta ƙare amma ba su sabunta ba tarar dala 15 kowace rana. Detective Awal Baladur Mun Iya ƙwararre ne akan tsaro da aikata manyan laifuka a Najeriya, ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani game da muhimmancin ɗaukan wannan mataki.
Wannan doka da gwamnatin tarayya ta jaddada, dama akwai dokar a ƙasa, sai dai binta ne ba a yi, saboda da yawa cin hanci da rashawa da kuma sakaci shi yasa gwamnatin Najeriya ba ta bin wannan dokokin da tsare-tsaren. Ta kwaskwarimar ta kawai ta yi, ta dawo da ita, tanke su kuma ta ƙara mata ƙarfi, ta enforcing ɗin doka akan jami'ai na immigration da ya kamata su dinga bin wannan dokar.
Shin akwai abubuwan da gwamnatin Najeriya ta lura da su da suka sa ta ɗauki waɗannan matakai?
Wato gwamnati ta lura da abubuwa makamanta da yawa, amma guda uku shine ya fi abin da ya fi damun gwamnati akan wannan matsalar. Abubuwa na farko da yake cewa gwamnati ta lura tana asara haraji da take samu daga 'yan ƙasashen wajen nan, wato da yawa suna haɗa baki da 'yan Najeriya suna ƙin biyan haraji, ko kuma kuɗaɗen da ya kamata su biya ba shi suke biya ba a wannan lokacin. Asara ta biyu da gwamnatin Najeriya take yi shine 'yan ƙasashen wajen nan suna zuwa suna ɗiban bayanan Najeriya suna fita da shi, kuma suna zuwa suna gaya wa ragowar ƙasashen da ko ba sa shiri da Najeriya ko kuma Najeriya suna shiri da su, amma Najeriya ba sa son wannan sirrin nasu ya fita a wannan lokacin. Matsalar da Najeriya take samu daga 'yan ƙasashen waje, mafi yawanci idan aka je dajizzuka inda bandit ɗin nan suke, inda Boko Haram, inda ISWAP suke, da yawa wani lokacin wa'inda ake zargin suna shigowa musu da makamai, ana zargin wayannan 'yan ƙasan wajen su ne suke shigo musu da makaman, ko ta jirgin sama ko ta jirgin ruwa ko ta ƙasa. Saboda me? Ba a fiye binciken 'yan ƙasashen waje ba saboda matsalar cin hanci da rashawa da ta ƙarfi a Najeriya. Akwai wajejen haƙan ma'adanai wanda na Najeriya ne, amma 'yan ƙasan waje su suka fi ƙarfi da iko, kuma suna haƙan ma'adanan da kuma ba a tabbatar da yawan abin da suke ɗiba ba. Duk wani waje wanda yake da muhimmanci mai kyau mai tsoka, sai ana ɗebo 'yan ƙasar su zo su zuba a wannan mukaman, wanda mu ma a Najeriya muna ma da wanda suka fi su ƙwarewa da gogewa a wannan ɓangaren.
Akwai matakan da gwamnatin ta ce za ta ɗauka na fito da tsarin tantancewa da kuma ganawar keke da keke da waɗanda ke neman takardun izinin shiga ƙasar. Ko menene alfanun haka?
Wato tantancewa Ta ganawa da 'yan ƙasashen waje lokacin da suka shigo Najeriya ko za su shigo Najeriya ko suke neman biza su shigo Najeriya tana da matuƙar muhimmanci, saboda ka sani cewa duk wani ɗan ƙasar waje da ya san an tantance shi, an karɓi takardunsa, an san inda yake, an san aikin da yake yi, to yana da wahala ya dinga fiye sa kansa a cikin harkokin matsalolin rashin tsaro ɗin nan. Saboda 'yan ƙasashen waje akwai wanda zaka samu yana da fasfot takwas, wani fasfot shida na ƙasashe daban-daban. Da yawa wasu 'yan Najeriya idan suka ga Turawa ko kuma suka ga farar fata ba sa iya tantance ƙasarsu, saboda da yawa wanda zaka gani sai ka zaci ɗan wannan ƙasar ne, sai ga yana da fasfot na wannan ƙasar, yana da fasfot na wannan ƙasar, yana da na wannan ƙasar, sai ma ka rasa cewa to ɗan wani ainihin wace ƙasa ne, kuma me ya baro da shi daga ƙasarsa, kuma ya kashi Najeriya.
Detective Awal Bala Durumin Iya kenan, kwararre akan tsaro da aikata manyan laifuka a Najeriya. To ƙungiyar dillalan 'yan gwangwan ta Najeriya ta fara yin tankaɗe da rairaya sakamakon yadda wasu daga cikin mambobin take yin biris da ƙa'idojin da gwamnati, wato ƙa'idojin gwamnati da suka shafi saye da siyar da kayan gwangwan da ake zargi na sata ne. Wannan na zuwa a daidai lokacin da wasu da ake zargi cewa sun sayar da ƙungiyar sukutun kana miliyan 10 ba da sa bar shugaban ƙungiyar wanda da shugabannin riko na ƙungiyar suka ce wannan ciniki ya tashi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyar dillalan 'yan gwangwan ta Najeriya ba ta ɓoye ƙalubalen take fuskanta ba saboda ake zargin wasu daga cikin membobinsu da rashin bin ƙa'ida da kuma rikice-rikicin iko na cikin gida. Sana'ar 'yan gwangwan a Najeriya, kamar yadda suka nuna, kasuwanci ne mai nasibi, amma kuma tana cike da ƙalubale. Ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar da ke wakiltar wannan sana'a ya nuna a hali yanzu hukuma na sanya ido a kansu, musamman bijirewa umarnin gwamnati game da siyan kadarori da suka hada da karafa da sauransu, walau mallakar gwamnati ko kamfanoni da kuma daga ɗaiɗaiku. Saboda haka ne ƙungiyar ta sha alwashin yin tankaɗe da rairaya don tabbatar da bin doka da oda da kuma kawar da baragurbi daga cikinsu. Alhaji Ibrahim Soja shine shugaban riko na ƙungiyar da cibiyarta ke a Legas.
Gwamnatin Najeriya da gwamnatin duk duniya gaba ɗaya suna kallo masu harkar gwango. Sannan kuma mu ɗan gwango na ƙasa muna kunnan uwar shagu da harkar mu. Yana da kyau mu san cewa ba mu da wata harka wanda ya wuce wannan harkar gwango. Ya kamata mu ɗauke shi da muhimmanci, mu tabbatar da cewa mun cire ɓata gari cikin mu. Don haka in mun ka kawo wasa, lalle lalle wasu suna nan su ne za su zama shugabannin wannan ƙungiyar, kuma su karɓe su juya shi yadda suke so.
Wani bidiri kuma a nan shine da shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa wasu 'ya'yan ƙungiyar sun sayar da ƙungiyar kan kuɗi naira miliyan 10 ba tare da sanin shugabannin ƙungiyar ba.
Abin da ke faruwa shine aka samu wasu da tsohon shugaban na ƙungiyar ya samu wasu ya naɗa, ya ba su certificate wai su ne shugaban ƙungiyar ba tare da sanin executive na ƙungiya ba. Akwai takardar muna da ina da shaida na cewa ya sai san ma shi wannan inyamuran ya sayar mai ƙungiya a miliyan 10 ya sai da ƙungiyar. To don haka insha Allahu shi yasa mun ka kira wannan media yanzu mu shaida ma jama'a na Najeriya gaba ɗaya. Ƙungiya na kowa da kowa ne, ba na mutum guda ba ne. Ba wanda ke da dama ya sai da ƙungiya, ba taɓa yi ba kuma ba zai yiwu ba.
Shugabancin ƙungiyar ya damu matuƙa game da mummunan tasirin da waɗannan ayyukan za su iya yi, musamman kan zargin da ake yi cewa suna sayan kayan sata. Mataimakin shugaban ƙungiyar, Comrade Bashir Usman, ya gargaɗi mambobinsu da su kasance masu kiyaye doka da oda cikin sana'ar gongon.
Muna son mu kawar da ɓata gari da duk wanda yake ɓata mana suna, walau wanda yake da sikeli ne ko wanda yake bayi da sikeli yana ɓata mana suna, to ba za mu yadda ba. A yanzu za a ɗauki ashin, za a tashi aiki bil haƙi.
Wani rikici game da shugabanci da ake fama a cikin ƙungiyar na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar za ta yi zaɓe, wani abu da ake sa ran zai kawo ƙarshen cece-kuce. Ta ƙara da cewa a shirye take ta yi aiki da hukumomi domin tabbatar da an gudanar da tankaɗe da rairaya wanda ba zai ba wa baragurbi hanyar sake shigo cikin ƙungiyar ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da kuma Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin hantsin daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin kasuwanci har ma da na wasanni. A A Jamhuriyar Nijar, dakarun tsaron ƙasar sun zafafa ayyukansu a yankin Tilaberi inda ake fama da ƙalubalen tsaro. A cewar sabon rahoton da aka fitar a hukumance, wasu hare-hare da aka yi niyyar kaiwa sun ba da damar kawar da wasu masu aikata laifuka 14 da tarwatsa sansanin 'yan bindiga da ke Gaunde da kuma ƙarfafa tsaro a yankunan da ke da haɗari. A jihar Diffa, rundunar sojin Nijar ta sanar da kame wasu mahara 12 bayan wani hari da suka kai a ƙauyen Jagada. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cewar sanarwar sojojin, a makon da ya gabata ne bayanan sirri suka ba da damar gano wata babbar mafaka ta 'yan ƙungiyar masu laifi a yankin Gundai. Nan da nan ne wata runduna ta musamman ta kaddamar da wani farmaki akan hanyar Dargwal Banjo Cecerai Gundai. Wannan farmaki dai ya yi sandiyar kashe wasu masu aikata laifuka 13 ba tare da an samu hasarar rayuka ko jikita a cikin sahun sojojin Nijar ba. Wani sansani na mahara wanda aka bayyana a matsayin wurin kera bama-bamai da kuma harin ayarin motocin aka tarwatsa gaba ɗaya. Ta hakan ne kuma aka kashe wani ɗan bindiga a Darabango. A wannan rana kuma wani rahoton hukumar leƙen asiri ya bayar da rahoton kasancewar wasu mutane biyu ɗauke da makamai akan babur a garin Darabango. Samaman da rundunar sojin ƙasar ta kai cikin gaggawa ya sa aka samu nasarar kawar da ɗaya daga cikin 'yan bindigar, aka kama makamin AK-47 guda ɗaya da wasu kayan aiki. An kuma gano wasu abu masu fashewa a Garbunya. Har ila yau wani jami'in leƙen asiri a Garbunya ya gano wata na'ura mai fashewa da injiniyoyin soji suka lalata ba tare da wata matsala ba, da kawar da barazana kai tsaye ga jama'a da sojojin da ke yankin. A Bankilara kuma an kaddamar da aikin tantancewa biyo bayan zargin kutse da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi, inda aka kama wasu mutane biyu da ake zargi don bincike bayan an gano motoci biyu da babura a hanyar Kulman. A lokaci guda da harin da aka kai Dibilo. An kai harin ne a unguwar Torsa da ke kusa da wurin, inda maharan suka buɗe wuta kan fararen hula kafin a kama su. Nan take suka kashe tsofaffi uku, wasu huɗu kuma suka jikkita. Jami'an tsaro ne suka kula da su inda aka kwashe su zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. A ranar 10 ga watan Afrilu, rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta sanar da kame wasu mahara 12 bayan wani hari da makami da suka kai a ƙauyen Jagada da ke yankin Difa. An kama maharan dai da ke da hannu wajen wawure dukiyar jama'a a yayin wani ɗauki ba daɗi da rundunar haɗin gwiwa ta Kabalewa. 'Yan sintiri sun kuma kama bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu tare da harsasansu, tare kuma da kuɓutar da wasu mutane biyu da suka shakkata, inda aka kwashe su zuwa cibiyar kula da kiwon lahiya ta garin Kabalewa, inda suke samun kulawa da ta dace, a cewar sanarwa ta sojojin ƙasar.
A gaida Tchima Illa Issoufou da rahotonta. To yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Tawaga asusun bada Lamuni na Duniya da ta zarci ƙasar jamhuriyar Benin ta sanar da cewa ta gamsu da yadda lamura ke gudana ta ɓangaren tattalin arziki a ƙasar, kuma ƙasar za ta samu bashi na kuɗi da suka kai miliyar ko kuma biliyan 66 na dalar sefa kafin da ƙarshen watan Juni na wannan shekara. Ministan kasuwancin ƙasar Senegal ya sanar da cewa ƙasar shi ba za ta ƙara shigo da dankalin Turawa da kuma albasa daga wasu ƙasashe na waje. Manoman ƙasar ta Senegal sun noma waɗannan kaya da suka wadaci al'ummar ƙasar baki ɗaya, har ma sai sun yi rara a nan gaba. A yanzu haka dai masu sayar da kayan marmari a Najeriya na koka da rashin ciniki sabili da mutane ba su kula da hajojin nasu. Malam Mande mai irin wannan sana'a da ke babban birnin tarayya na Abuja na cewa.
Kayan ruwa haka su kankana, su abarba, su gwanda. To gaskiya ciniki ya samu canji sosai bisa ga azumi. Don saboda kaga sadda ana azumi kowa na marmarin abin. Wani in ya zo kuma gida zai sha ruwa da ne ya sai guda ɗaya, amma ya san in ya je gidan shi guda ɗaya ba za ta isa ba. Sai ya sai guda huɗu ko biyar. Yanzu ko in ya gito in ta ba shawa ya gara ma sai ɗai ko kuma ya wuce ta, kaga cinikin da bambanci kenan. Ga azumi ana iya yi ciniki 70,000, 80,000, amma yanzu da ƙyar mutum zai irin 15 ko 10. A gaskiya dai ba kamar ga azumi ba. Ga azumi ai kwana alhawai da kayan ruwa. Ga azumi ina iya sai da guda 20, 22 haka, amma yanzu guda huɗu, guda bakwai nake yanka ga yini.
Har ila yau a Najeriya, shugaban ƙungiyar manoma da masu sarrafa tumatur Rabi'u Zuntu ya sanar da cewa wata tsutsa mai suna Tuta absoluta ta addabi tumatur a gonakin arewacin ƙasar. Za ta kuma sa a fuskanci karamcin tumati ɗanye a kasuwanni. Wannan kuma shi yasa a yanzu haka ake sayar da kwando mai nauyin kilo garam 50 na ɗanyen tumatur a.
akan naira 30,000, wanda a baya ana sayar da kwandon ne akan naira 5,000 zuwa 10,000. Ƙasar Cote d'Ivoire ta sanar da cewa tana da katifin shinkafa da zai ishe al'ummar ƙasar baki ɗaya amfani har zuwa watanni 5 zuwa 6 nan gaba, kuma ko da ba a shigo da ko ƙwara ɗaya ba shinkafar daga ƙasashen waje, kamar yadda ministan kasuwancin ƙasar ta Cote d'Ivoire ya sanar.
A gaida Abdu Halilu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkamu da hantsi. Cikin shirin za ku yi cewar an bai Mbappe jan kati a karan farko a Real Madrid. Newcastle ta ragargaji Manchester United a Premier League.
Abin kunya a ce Newcastle ta yi mana gida da waje, wallahi ban ji daɗin shi ba.
Alasan ya sumar da Manu a damben gargajiya ga Lala ga Rago. A jiya Liverpool ta doke West Ham United 2-1 a wasan mako na 32 a Premier League. Kenan ƙungiyar Anfield tana nan a matakinta na farko da tazarar maki 13 tsakani da Arsenal ta biyu. Ita kuwa Chelsea tashi ta 2-2 da Ipswich Town a jiya Lahadi, yayin da Wolverhampton ta dura Tottenham 4-2. Mataimakin koci Jason Tindall shine ya ja ragaman Newcastle United ta ragargaji Manchester United 4-1 a jiya a Premier League a St James's Park, bayan da aka kai Eddie Howe asibiti ranar Asabar. Da wannan sakamakon Newcastle United ta koma ta hudun teburin Premier League da tazarar maki ɗaya tsakani da Manchester City ta biyar. Ƙungiyar ta Old Trafford ta buga wasan na jiya ba tare da Andre Onana ba, tana ta sha huɗu a ƙasan teburi, tana buga kaka mara ƙwazon bayan ƙarni na 1970.
Sunana Salisu Nefa, magoyan bayan Manchester United. Hakika ba mu zaci haka abin zai kasance ba. Duba da mun fito da hope ɗinmu, muna da ƙwarin gwiwanmu akan mutanen nan za mu rama abin da suka yi mana. To amma babu damuwa.
Mai magana Abdulmumini mai Manchester United daga nan yankin Garwa a jamhuriyar Kamaru. Wasan nan gaskiya mu 'yan Manchester United bai yi mana daɗi ba, sannan musamman ma Ruben Amorim yana ɗaya daga cikin wanda ya bada kanshi a wannan wasa, duba da yoshi zaka cire Garnacho ka sako mana Mason Mount, menene Mason Mount yake bartakawa?
Wasu magoya bayan Manchester United kenan. Yau ne kuma Burma za ta kece ni da Fulham a dai wasan mako na 32 a babbar gasar ta mola ta Ingila. Fulham na fatan neman gurbin zakarun Turai a baɗi, wadda ta doke Liverpool 3-2 a makon jiya. Ita kuwa Burma ta yi wasa shida baya ba tare da nasara ba. Ana bincikar ɗan wasan tawagar Amurka Weston McKennie da wasu 12 kan zargin karya ka'idar yin caca a Italiya, in ji wani rahoto. An zargi 'yan wasan 13 da yin caca a intanet ta haramtacciyar hanya a laifin da suka aikata tsakanin 2021 zuwa 2023. Wannan yana ɗaya daga irin binciken da aka yi da ta kai an dakatar da ɗan wasan Newcastle Sandro Tonali da kuma na Fiorentina Nicolo Fagioli a 2023. A jiya Real Madrid ta rage tazarar makin da ke tsakaninta da Barcelona, yanzu ya koma saura huɗu a La Liga. Real ta yi nasarar cin Deportivo Alaves ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 31 babbar gasar ta mola ta Spaniya. To sai dai an ba Kylian Mbappe jan kati a karawar a karan farko a Real Madrid tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Paris Saint-Germain tun kan fara kakan nan.
A sunana Kamala Hauren Yara, ɗaya daga cikin magoya baya kulab na Real Madrid. Gaskiya abu ne wanda zai ba wa tim ɗinmu matsala.
Ai Qur'ani.
Sakamakon wannan ɗan wasa ya buga wasanni 9 kuma kaga yana da ƙwallo 22. To wannan wasa da zai rasa guda biyu gaskiya matsala ne a tare da mu. Sakamakon idan yana da wannan wasan za mu yi ƙoƙari yadda zai samu ƙwallo ko da guda huɗu ne a wasan.
Sunana manaja ɗaya daga magoyin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba Mbappe zankati ni ba zai zama cika wajen ganin na lashe gasar La Liga ba, saboda ina da gwarazan 'yan wasa waɗanda sun iya cin ƙwallo uf uf hala Madrid.
Mai magana Ismail Tamanin, magoyin bayan Real Madrid. Idan ka duba sauran wasannin da suka rage mana, wasanni ne wanda ake buƙatan sa, saboda ɗan wasa ne mai hanzari, yana da positioning, yana da ƙoƙari, yana iya beating ɗin defender ya ci ƙwallo. Muna fatan mu yi nasara a kowane wasa, amma kuma gaskiya rashin sa zai ba mu matsala wajen cin ƙwallaye da yawa.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. A ranar Asabar Barcelona ta yi nasara akan Leganes da cin ɗaya mai ban haushi. A wasan nema mai tsaron bayan Barcelona Alejandro Balde ya ji rauni wanda ake cewa watakila ya jinyar mako 3. Balde ya buga Barcelona wasa 43 a dukkan karawa a kakan nan da cin ƙwallo ɗaya da bayar da 10 ka zura a raga. Barcelona da ta lashe Spanish Super Cup a bana ta kai wasan ƙarshe a Copa del Rey. Za ta kara da Borussia Dortmund a Jamus a gobe Talata a wasa na biyu a Champions League zagayen kwata final bayan ɗura 4 da babu ko a Spaniya.
Mahrez Haruna mai ƙungiyar ƙwallon FC Barcelona a rauni ne wanda mu ji daɗin sa ba gaskiya, kuma domin ɗan wasa ne wanda yake ƙoƙarin yanka da kai a tashin ba da fasin a ci wasa.
Kuma yana taimaka mana, kuma yanzu ya riga ya zama shine 11 farko wanda muke yi da shi. Sai dai muna dan wasa na biyu wanda zai mai gurbin sa, wato Matt Garden kenan, wanda muke tunanin cewa Martin zai iya duk abin da Balde zai dan kwatanta, amma dai ba zai kai Balde ba.
To Ismail Barcelona, rauni na Balde ba zai haifar ma da ƙungiyar wata matsala ba, duba da akwai Martin da shi Amsfield yake sawa a gurin. Kuma muna tunanin wannan rauni ma ba mai tsayi ba ne.
Wasu magoya bayan Barcelona gidan bankashi kenan. Carlos Alcaraz ya lashe Monte Carlo Masters a karan farko a jiya, bayan da yake Lorenzo Musetti da cin 3-6 da 6-1 da kuma 6 da babu ko ɗaya. Babban kofi da ɗan ƙasar Spaniya ya ɗauka kenan tun bayan Wimbledon Open a 2024. Tun kafin na Alcaraz ya kasa yin abin kirki a Miami Open a cikin watan Maris da Indian Wells a kakan nan. Matashin mai shekara 21 ya lashe Masters na shida, babban kofin tennis na 10 har da Grand Slam huɗu daga ciki. Bana karkare da sakamakon damben gargajiya da aka fafata a jiya gidan wasa da ke a Dubar Square Kano, Najeriya. Cikin wasannin da aka yi canjar su dan yalan Skido da autan yar biyar Junior Ramadan da Zazu da na Alasan da dogon dogon Mai Takwasara. Sai dogon bagon Zayyano ya bige bagon Manca da wanda Alasan shagon bagon 'yan sanda ya sumar da mani shagon garkuwa. Kai ga 'yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
A gaida Muhammad Abdu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, haka yake, da fata masu sauraro za ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma kai tsaye ina tare da abokin aiki Khalifa Shehu Dokaji. Khalifa, wane irin waɗannan labarai muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com?
To Nabila, masu sauraro idan suka je shafinmu na bbchausa.com akwai babban labarin da muka wallafa na me yasa 'yan siyasar Najeriya ke rububin ziyartar Buhari. Kin san jiya an ga yadda a makon da ya gabata ko cikin ƙarshen mako aka ringa ganin ɓangaren su Atiku da suka je suka gana da shi, suna fita kuma sai ga shugabancin jam'iyyar APC na Ganduje suka je. To da kuma su kansu su ma masu masana harkokin siyasa suke kallon yadda ziyarar take ko me ma take nufi da kuma abubuwan da ake ganin tana haifarwa. So sannan kuma akwai wannan labarin na yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da kusan mutum 50 a jihar Zamfara, wacce take dama tana fama da matsalar yadda har ma suke cewa sun sa musu tara suka wajen naira miliyan 150 bayan garkuwa da mutanen da suka yi. Sannan kuma ɓangaren 'yan tamaula kenan ko wasanni, akwai Inter Miami na zauracin Brian, sannan kuma tauraruwa Diaz na Liverpool na haskawa. So da ma wasu ƙarin labaran dukkaninsu akwai. Sannan kuma akwai ɗaya labarin da ke cewa shin Trump ya juya tsarin tattalin arziki na Amurka da ta gina a kai tsawon lokaci ko kuwa.
To mun gode ƙwarai da gaske Khalifa Shehu Dokaji, sai in ce a madadinka da ka tsara shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, na Bila Muktar Uba nake cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.